Wa'inda yana nan is very important a wurinmu da kalma na Hausa da kalma na yare na Chinese. So ba tare da ɓata lokaci ba, muna son mu gabatar muku da wannan yare na Chinese ya zamana sauƙi gare mu mu 'yan Najeriya. Idan kun lura kun gani, yawanci 'yan Najeriya kuma da yawanci 'yan Chinese, so ba su da wani garin da suka fi so kuma suka fi son zuwa kuma suka fi son su yi business a nan idan ba nan ba. So to ina matuƙar muku da idan kun ba da hankalinku akan wannan yare na Chinese, idan Allah ya so ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba, wa'innan mutanen da suna zuwa magana da su wajen communicate da su ba za ku sha wani wahala ba. Da sunannakin abubuwa da yaren Chinese a canja shi zuwa Hausa, da sunannaki kamar irin su gida, kamar irin su kaya, kamar abubuwa dai haka nan ire-iren su dai da sauransu. So idan Allah ya so ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi ƙoƙari wannan mu ga kun fahimce shi kuma kun koye shi a cikin wannan gida na Ɗan Najeriya Channel. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje zan fara yin wato farawa daidai, amma za ku fara view na wannan channel, za ku dinga gagganin mu abubuwan bidiyo namu wa'inda suka fi wannan ma idan Allah ya so ya yarda, kuma za ku gane kuma za ku fahimta sosai. Ina so ina mai roƙon ku da ina mai jawo hankalinku akan ku ba da hankali a wannan channel, wannan channel na ɗan Najeriya. Very important ne, yana da matuƙar inganci a rayuwa da mutum ya ba da hankalin shi a kai don saboda ya koya. Yanzu ba a san ya ne zai iya faruwa ba, ta iya yiwuwa wani business Allah ya buɗe maka ka ce za ka fita ka je China. So to a yanzu idan ka je China kana son ka yi business kuma su waƴannan ba su iya Turanci ba, to ya kenan za ka yi? Ka ga ba yanda za ka yi. So to ka gani a sauƙaƙe sauƙi ya zo maka har gida wanda za ka samu ka koya wannan yare ba tare da wani tashin hankali ko kuma wani abu wanda zai ɗaga maka hankali a rayuwa ba. So ka gani in ka zo a nan, kana nan a gidanka a sauƙaƙe, kana ganin channel namu kuma kana koya da shi, kana yin amfani da waƴannan abubuwa da an faɗa. Wani lokaci Allah zai iya buɗe maka. Idan ya buɗe maka kana son ka yi business, za ka iya tashiwa ka duba ka gani menene abun da babu a Najeriya, sai ka ce a to tunda wannan abu kaza da abu kaza babu a Najeriya kuma ga shi a China, to ai shi kenan daman na riga da na ji, na koya wasu darussa daga bakin Malam Haris. So a wannan channel na Ɗan Najeriya. So to idan ka lura, idan ka duba wannan channel, idan ka koya waƴannan abubuwa Allah ya taimake ka ka tafi China. So da zaran ka je China za ka yi business ɗinka a sauƙaƙe da yanayin communicate da su sauransu haka. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara muku da gaisuwa a yanzu haka. So za mu fara miƙa muku saƙo na gaisuwa da yaren China. Kamar yanzu za ka ce yaya kake? Za ka ce ni hao ma. Za ka ce ni hao ma. And then kamar yanzu za ka respond, kamar za ka ce masa, kamar ya ce maka ya kake, kaima za ka ce ina lafiya. Za ka ce wo hen hao xie xie. Wato ni ina lafiya, na gode kenan. Kuma kamar yanzu za ka yi musu gaisuwa, kamar da safe za ka musu gaisuwa, za ka ce musu zou shang hao. Idan ka ce musu zou shang hao, wato ina kwana kenan da yare. Kamar yanzu za ka ce musu ina wuni da yare na Chinese. Za ka ce musu ina wuni da yare na Chinese, za ka ce musu sha wu hao. Idan ka ce musu sha wu hao, su kuma su ma za su ce sha wu hao. Za su ce ni zama yama. Idan suka ce maka ni zama yama, wato suna nufi da ya kake, ya kake ni zama yama. Kamar yanzu za ka ce musu wo hen hao xie xie, wato kai kana lafiya ka gode. And then kamar yanzu haka misali za ka ƙirƙira wasu sunannakin abubuwa wanda suka shafi ta harka kamar na gida, kamar sunan gida haka, kamar sunan mota, kamar sunan wheelbarrow, kamar sunan bulb, kamar sunan fanka, kamar sunan abubuwa dai haka nan.
So kuna ɗauke da mu, idan Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙari mu gani mun fahimtar muku da wayannan abubuwa kuma kun gane, 'yan uwa da 'yan uwa duka ku gane. Amma ina so kamin nan in rufe wannan abu wanda nake yi, ina son, ina roƙon Allah, Allah ka jawo hankalin mutane saboda su ma su gane, su ma su koya wani abu a ta sanadiyya na. So ni ina son wannan idan Allah ya so ya yarda in gabatar da shi da mutane. So na gode. Amma kamin nan ma in rufa, so ina son in ƙarasa da sauransu haka. Kamar yanzu za ka ce sai da safe, za ka ce 晚安. In ka ce sai da safe shine 晚安. Ehen. Kamar yanzu za ka ce za ka je ina, za ka ce 你们去哪里 shine za ka je ina, 你们去哪里. Idan ka, kamar kana son ka ce za ka je kasuwa ko kuma za ka je gida, za ka ce 我要去市场, 我要去市场 shine za ka je kasuwa. A gurguje, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwana. So ni na dai muku wayannan abubuwa don saboda ina so in taimaki 'yan uwana kuma bayan haka ina so nima in taimaki kaina da kaina. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo namu a wannan channel na gida ɗan Najeriya. Za ku gani kala kala, iri iri, daban daban, daban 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 wanda masu kafi wannan da ma sauransu. Sai anjima, na bar ku lafiya.